Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin da wata kusan wallafar Zulai Sabitu. Kallon kallo muka fara yi ni da Kalbi kafin kuma na zube akan kujera ina mai furta ya salam. Kusan mintuna 5 muka ɗauka a haka. Babu wanda ya ce wa ɗan uwansa ko da cikanka. Sai can ya ce, "Babe, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san yadda zan yi da mama ba." Shiru na yi ban yi masa magana ba, ya ci gaba da cewa, "Wallahi babe, da ina da yanda zan yi ba zan bari ta tafi da motar ki ba, amma kuma aikin gama ya riga da ya gama, sai dai ki yi haƙuri." Wani irin kallo na jefa masa wanda ya saka shi yin gwam da bakinsa, bai ce komai ba. Tashi na yi na bar masa falon ina tunanin ta ina zan fara. Dan dai har ga Allah ba zan iya bar mata wannan motar ba wacce na ci alwashi a kanta. Na ci alwashin siyanta tun lokacin da aka fara tallarta. Zama na yi a bakin gadona ina tunanin mafita. Ƙarar buɗe ƙofa ya tabbatar min da Abdallah ya bar falon. Dawowa na yi cikin ɗakin na zauna ina fatan Abdallah zai dawo cikin ɗakin da makullin motata a hannunsa. Sai dai kuma shiru-shiru kamar an shuka dusa, babu shi babu labarinsa. Abdallah na fita daga gidan ya ɗauki motarsa sai gidan Mustapha. A falo ya tarar da su bayan ya zauna. Rumi ta ce, "Abdallah na, sani da zuwa, ina Hajiya Sumayya?" "Tana gida, tana lafiya." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari na kawo maka ruwa," ta faɗa tana barin falon. Rumi na tafiya Mustapha ya kalle shi ya ce, "Guy, me yake faruwa ne? Na ganka cikin damuwa." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Babe ta siyi mota." Ido ya zaro ya ce, "Wow! Abdallah, matarka fa Hajiya ce." Shiru yayi bai ce komai ba. "To menene abin damuwa bayan kuma murna za ka yi, don a duk lokacin da ka ga damar shiga gari da ita za ka shiga." Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce, "Mustapha, ba wannan ba ne matsalar fa." Gyara zama ya ce, "Menene abin da yake faruwa na matsalar to?" "Mama ta karɓe makullin motar, ta ce ba za ta ba wa Sumayya ba, wai na nemo mata driver ya riƙa tuƙa ta, don ba za ta yarda da Sumayya ta zauna da mota biyu ba, ita tana shiga Napep." "Baka faɗa mata cewa ba kai ne ka siya mata motar ba?" Girgiza kai ya ce, "Wallahi na faɗa mata, amma sai ta nuna wai bata amince ba. Kawai ta karɓi makullin a hannun Beb ta bar falon." "To ita Sumi menene abin da ta ce?" "Bata ce komai ba, ɗaki kawai ta shige." "To kai kuma wane mataki ka ɗauka?" Mustapha ya jefo masa tambayar, dan ya san sarai babu abin da zai iya taɓukawa. "Ban ce komai ba guy, kuma wallahi ban san yadda zan yi ba, Allah ya sani ba zan iya zuwa na cewa mama ta kawo makullin motar nan ba, ai sai ta ga kamar na raina ta ne." Ƙure da ido Mustapha yayi yana kallon sa, ya ma rasa abin da zai ce wa Abdallah. Da ƙyar ƙarfin halin cewa, "Ba maganar raini ba ne Abdallah, maganar haƙƙin Sumayya ne. Ka yi wa mama magana ta mayar mata da abinta, saboda ko babu komai Sumayya ita kaɗai ta tara kuɗinta ta biya buƙatarta, wanda babu ko sisinka a cikin kuɗin motar nan." Doguwar ajiyar zuciya Abdallah ya sauke ya ce, "To Mustapha, me zan ce wa mama don ta haƙura ta bani makullin?" "Kawai ka ce ta kawo makullin, za ka saya mata wata motar. Idan Allah ya hore maka sai ka sayi wata motar sai ka bar mata taka, amma maganar ka zuba ido ta riƙe motar Sumayya wallahi bai taso ba." Rumaisa ta ajiye plate ɗin drinks a gaban Abdullah ta ce, "Angon Sumayya, ka jiƙa maƙoshinka, zan yi aron yayanka na ɗan lokaci." Ta faɗa kafin ta ce, "Hubbi, minti 2 don Allah." Suna isa ɗakin su ya ce, "Menene?" "Zan je gidan Sumayya yanzu." "Lafiya zaki je gidan Sumayya?" "Lafiya ƙalau, yanzun nan zan dawo ai." "To shikenan, sai kin dawo." Mayafinta da jakarta ta ɗauka ta fito ta ce, "Abdallah na, ka kula min da shi, yanzun nan zan dawo." "To a dawo lafiya," Abdallah ya faɗa, ita kuwa ta juya ta bar gidan. Ko motar ta ma bata ɗauka ba ta shiga Napep sai ƙofar gidan Abdallah. Kuɗin mai Napep ta biya kafin ta shiga gidan ta ci karo da wannan motar da ake magana ita. Kan uba, amma wallahi Sumi ta samu duniya, sai dai kuma ba ta da hankali. Sai ta shiga cikin gidan kai tsaye, sama ta nufa. Kawai ta shiga ɗaki, Sumayya tana ban ɗaki tana wanka. Wayarta da jakarta ta ajiye a kan gado. Doguwar rigar da Sumayya ta cire ta ɗauka ta saka, ta je gaban madubi ta cire ribon ɗin kanta, don dama kan babu kitso. Sai ta fito daga ɗakin ta saka ki ta rufe Sumayya kafin ta nufi ƙasa don zuwa babban falon gidan. Tun daga kan step ta shiga ƙwala ihu kamar wata sabon kamun aljanu, da gudu ta ƙaraso cikin falon tana tuntuɓe kamar za ta faɗi. Cup ɗin da ta gani akan center table ta ɗauka ta jefa akan tibin.
Take tibin ta fashe, wannan ƙarar ne ya sanya Umaima da su Rumana fitowa da sauri. Turus suka yi suka tsaya, ganin Rumaisa tamkar wata mahaukaciya a tsakiyar falon. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, ina take, wallahi ba za mu yarda ba. Mun gaji da wannan cin kashin da ake yi wa godiyarmu a wannan gidan. Sai kuma ta canza murya irin ta maza ta ce, yau sai mun mayar da wannan gidan makabarta. Duk wanda ke gidan nan sai mun fito da hanjin cikinsa, mun yi farfesunsa mun cinye. Tana gama faɗa ta ɗauki fasasshen kwaf ɗin ta yanka gefen hannunta, nan take jini ya zubo. Sai ta kuma kwarara ihu, ta nufi kan Umaima. Da gudu Umaima ta yi ɗakinta har zaninta na faɗuwa, ta shige ɗaki ta rufe ƙofar rub. Su Saji dama ganin abin na Sumayya na gaske ne, da gudu suka shige ɗakin su. Mama da tun farkon wannan abin take tsaye a ƙofar ɗakinta tana kallo har ta saki fitsari a jikinta ba tare ta sani ba. Kai tsaye ita kuma Rumi ɗakin mama ta shiga, da gudu ta haye kan gadon mama. Ita kuwa mama mutuwar tsaye ta yi, ganin dai jini yana zuba a hannun Sumayya. Tana kuka tana juya gashin kanta, sai ta zube a kan gwiwoyinta ta fashe da kuka ta ce, haba Sumayya, ki yi haƙuri mana, ni kamar mahaifiya nake a wajenki, kar ki kashe ni. Fashewa da wata mahaukaciyar dariya Rumi ta yi ta ce, ni ba Sumayya ba ce, ni suna na Sara shugabar masu maitar ido. Kuma na kawo ziyara ne don ganin cin kashin da ake yi wa Sumayya yayi yawa. Mama tana haɗa kalmar Sara ki yi haƙuri. Rufe min bakin tsohuwar banza, Rumi ta faɗa cike da tsawa. Wanda ya jawo mama sa'a sanadiyar zubar zawo a jikinta ba tare ta shirya ba. Ina makullin motar Sumayya da kika ɗauka? Da gudu mama ta buɗe durowa ta fito da shi tana miƙa wa Rumi tana mai faɗin, ki yi haƙuri ya ke wannan aljana, wallahi sharrin shaiɗan ne. Saukowa ta yi daga kan gadon ta nufi durowa ta ɗauki kwalbar turare ta fasa madubi da ita ta kuma fasa ihu tana faɗin, zan kai ki tekun ruwan Maliya yanzu yanzu. Sannan kuma ki yi gaggawar kai wa Sumayya makullin motarta, ki kuma ba ta haƙuri. Sai ki zo mu tafi cikin ruwan Maliya. A can fada ta za ki riƙa baiwa kifi abinci. Da sauri mama ta tashi ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Zawon da ta yi yana zubowa daga jikinta. Har ta buɗe ƙofar za ta fice Rumi ta daka mata tsawa. Ke godiya tsaya a nan. Kamar wadda aka dasa, mama ta kasa ɗaga ƙafarta bare kuma ta gudu. Cike da juriya da jarumta ta fara karanto la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amma duk da haka Rumi ta nufo ta gadan-gadan tana faɗin, idan muka dawo daga duniyar mu ta masu maitar ido, idan kika ziyarci tekun ruwan Maliya, zan maido ki sai ki kai wa Sumayya makullinta. Ganin da gaske aljana Sara nufo ta take yi, duk da ko addu'a da take yi, sai ta zube a wajen bata numfashi, ga dukkan alamu ma su ma ta yi. Fashewa Rumi ta yi da dariya kafin ta koma sama ta buɗe ɗakin Sumayya ta shiga, har lokacin bata fito daga wanka ba. Ta cire rigarta da ta sanya, sannan ta mayar da kayanta, ta taje gashin kanta ta mayar da ribon ɗinta ta zauna a bakin gado ta ce, ki yi wa Allah ki fito daga wankan nan haka ki zo ki duba na ji ciwo. Daidai nan Sumayya ta buɗe ƙofar ta fito. Ƙarasowa na yi cikin ɗakin na ce, kenan ke ce na ji ƙarar rufe ƙofa? Na ɗauka ma ƙalbi ne. Tsaki Rumi ta yi ta ce, ni ce kicin na je na haɗa Lipton, kuma kwaf ɗin ya fashe na ji ciwo a hannu. Da sauri na koma toilet na ɗauko kit ɗin magani na zo na shiga wanke mata ciwon. Ta ce, kenan dai sai da kika siyo motar nan ko? Gyaɗa mata kai nai na ce, eh, amma mama ta karɓi makullin. Ke kam dai wannan biyayyar taki ta yi yawa wallahi. Ina dalilin masifa? Ba masifa ba ne sis, kawai dai tana cin darajar ƙarbili. Na bi kalbin da gudu babu wando. Fashewa nai da dariya na ce, zan kuwa faɗa wa Mustapha kin fara yawo babu wando, to za a maido miki da makullinki yanzu yanzu. Ido na zaro na ce, ta yaya za ta maido shi? To ce miki aka yi a banza? Dan Abdallah ya je gidana yana faɗa wa Mustapha kuma wai bai san yadda zai yi ba, shine na ɗaukar muku mataki daga ke harshe. Ido na zaro na ce, ikon Allah, kenan dai ciwon da kika ji ba wani ciwon gaske ba ne, na gaske ne mana. To menene kika yi mata? Wannan kan ba za ki ji shi a bakina ba. Nemo min abin da zan ci dan Allah, saboda na yi miki abin kirki. Ko dan dai ba dan ke na yi ba, dan Abdallah na na yi. Tashi na yi na shiga kicin ɗin falo na, na haɗa mata abincin da dama na dafa shi. Sai da ta fara ci ta ce, wai dan Allah me yasa ba ku nemi gida a unguwarmu ba? Dan kar ki riƙa kawo mana kayan abincin ku ina yi miki girki. Dan Allah Rumi ki nutsu, ki koyi abinci ko dan cikin ki ma. Ba zan iya ba gaskiya. Tana gama cin abincin kuwa ta ɗauki jakarta da wayarta ta fito ta ce, na tafi gidana. Har ta kai bakin ƙofa ta dawo ta ce, ki shirya ki siyo sabuwar TV don ki ramuwa. Tana gama faɗa ta bar ɗakin, ni kuwa tunani na fara yi, menene ta yi haka da har ta fasa TV? Sai kuma na ce, to idan dai na samu kullum motata, ai ta TV mai sauƙi ce. Zama na yi ina tunanin abin da Rumi ta yi amma na kasa tunawa.
Mama Sa'a kuwa can sai ta motsa daga doguwar suman da ta yi, tana sauke ajiyar zuciya, jikinta sai karkarwa yake yi. Ido ta shiga zarewa tana duba ta ina za ta ga fitowar aljana Sara, amma shiru. Sai lokacin ne ta lura da zawon da ta yi, ta toshe hanci ta fashe da kuka. Sai bin jikinta take da kallo. Haushi da takaici suka bi duka suka mamaye ta, ta ci gaba da dube-dube a cikin ɗakin ta wajen da Sara za ta bullo. Sosai tsoron aljana Sara ya kama ta. Da ƙyar ta iya jan jikinta ta bar ƙofar ɗakin zuwa ban ɗakinta. Tana shiga ta yi wanka, ta wanke kayan jikinta, tana yi tana kuka. So take ta yi wa Sara Allah ya isa. Sai dai kuma tana tsoron kar a ji aljanu ‘'yan uwanta su kai mata rahoton zagin da ta yi mata. Sai ta daure zuciyarta ta gama abin da ke gabanta, ta fito ta shiga gyara ɗakin. Sai ta gama ta saka turaren wuta domin fitar da warin kashin ƙatuwa da ta yi da kanta. Sai ta ɗauki makullin motar Sumayya ta fito don ta kai mata ɗakinta. Tana mai faɗi a cikin ranta, ina dalilin wannan masifa, da na san haka za ta faru da ni mai sunan Mayu, ai da ba zan karɓi makullin wannan motar ba. Yo ina dalili kawai za a hana ni barci saboda wata mota? Babu mamaki ma ita ma Sumayya motar shaidanu ce aka siyar mata. Ni kan babu ruwana. Bari na kai mata makullinta kawai, idan kashe ta ma za su yi sai su yi, ni kan bani da asara wallahi. Gashi har sun fara ɗaukar siffarta don ganin sun tsorata ni, ai babu abin da ya saura kuwa. Ita kawai a nata tunanin aljanu ne suka ɗauki siffar Sumayya. Tsayawa ta yi da tunanin da take yi, ganin ta ƙaraso ƙofar sashen Sumayya, sai ta shiga buga ƙofar. Ina zaune a falo na ji ƙarar bugun ƙofa, tashi na yi na buɗe, sai na ido biyu da Mama Sa'a na ce, "Mama, ina yini? Lafiya ƙalau, karɓi wannan." Ta faɗa tana miƙa min mukulli. Saka hannu na na karɓa na ce, "Mama, me ya faru?" Mai sunan Mayu, ai ni na ga abu da idona akan wannan motar taki. Girgiza kai ne na ce, "Mama, menene ya faru da motar? Ke dai ki ja bakin ki ki shiru, ga makullin ki nan na dawo miki da shi. Da na san haka ne, wallahi da ba zan ɗaukar miki kaya ba." Binta nake yi da kallon mamaki, amma sai na ja baki na na shiru, kamar yadda ta faɗa ita kuwa ta juya ta bar wajen. Na koma ɗaki na ina zaune ina tunanin menene Rumaisa ta yi wa Mama Sa'a har haka. Ƙasa na sako don ganin abin da ta yi wa TV, kamar yadda ta ce min sai na canza wata. Mama Sa'a tana ƙarasawa cikin falon ta zauna a kan kujera tare ɗaukar remote tana ƙoƙarin kunna TV, amma a banza ta ƙi kunnuwa. Baki ta buɗe ta shiga ƙwala kiran Jidda, gaba ɗayansu suka fito daga ɗaki. Jin muryar mama da kallo take bin ta ce, "Menene kuka yi wani cirko-cirko kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki?" Zama Rukayya ta yi a kusa ita ta ce, "Mama, mu muka ga mai muka gani ai, aljanu ƙiri-ƙiri." Da sauri ta dafe goshinta ta ce, "Wannan shaiɗaniyar Saran kenan, ba ni kaɗai na ganta ba." Da sauri Rumana ta ce, "Mama, wace ce kuma Sara?" Da mamaki mama take kallon Rumana ta ce, "Baki ma santa ba? Kuma kuka ce kun ga aljana? To mama, ba Sumayya bace ta tayar da aljanunta?" Jidda ta yi tambayar tana mai yin zaman dirshan akan kafet, tana bin mama da ido kamar mai son ta hango wani abu a cikinsu. "Ke shashasha ce, waye ce miki Sumayya na da iskokai? To ai ba ita bace, wannan kuma aljanar ruwa ce kuma sunanta Sara." Da mamaki suka haɗa baki wajen cewa, "Mama, aljanar ce kenan ta ɗauki siffar Sumayya?" Da kai ta amsa musu kafin ta ce, "Ku bari kawai, to wallahi har zawo na yi a wando." Da sauri Rukayya ta ce, "To ai mama, kin yi jarumta da kika tsaya a zawo kaɗai. To ni idan ni ce ai sai an kai ni asibiti zan farfaɗo. Aljana ta tarar da ni a ɗaki ni kaɗai tabɗijan." To anti Rukayya, ke zancen kike yi ma, idan ni ce ai sai dai kawai ajali yayi kira na, dan ba zan yarda haɗa ido da aljana ba, Allah ya sani ba zan iya ba. Cewar Rumana, ita dai Jidda bata ce musu komai ba. Har lokacin kuma ƙware mama take yi da ido, binta kawai take da kallo. "Mama, ni fa wallahi gani nake kamar ba ke ba." Da kuwa mama ta aika mata kafin ta ce, "Dan uwarki ni ce dai ba wata ba." Tsaki mama ta yi ta ce, "Duk ba wannan ba, ina Umaima?" A tare Jidda da Rumana suka fashe da dariya suka ce, "Mama, ita ma fa ta ga wannan aljanan mai siffar Sumayya, dan a gaban idon mu ta fara tijarar ta, shine gaba ɗayan mu makaranta a nakare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama ta shiga maimaitawa kafin ta ce, "Dan Allah Rumana, tashi ki je ki gani, kar a ce ta suma zan yi asarar jikana." Kamar yadda mama ta faɗa haka Rumana ta nufi ɗakin Umaima, can sai ga sun zo tare, ita ma a kusa da mama ta zauna. Ta buga uban tagumi ta ce, "Mama, dama Sumi tana da iskokai ne?" Girgiza kai mama ta yi ta bata labari kamar yadda ta bawa su Jidda. "Na shiga uku ne Umaima. Ashe dai mama yau mun auna arziki." Gida kai mama ta yi ta ce, "Ai kam dai da aljana ta kashe mu gaba ɗayan mu." Shiru suka yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Can sai mama ta ce, "To wai menene ya samu TV ɗin nan ta ƙi kunnuwa?" Su Jidda suka kuma fashewa da dariya. Rukayya ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Mama, ai aljana ce ta buga mata glass ta fashe, ta lalace, wannan kuma sai dai sabuwa."
Ko kuma dai a kai ta wajen gyara. Shiru mama ta yi bata ce komai ba, tana jinjina al'amarin barna irin na wannan aljanar, sai kuma ta ce, ai har madubin ɗaki na ta fasa shi, duk wasu turarurruka ta fasa su, sai na kwashe su na kai su shara na zubar. Haka suka ci gaba da jajanta al'amarin, sai can mama ta ce, kai wannan aljana ta cika muguwa, Allah ya raba mu da sharrinta. Dukkaninsu suka amsa mata da amin. Zama na yi ina ci gaba da jinjina wannan al'amari na Rumaisa, dan ban yi tunanin mama za ta maido da makullin nan kamar yadda Rumi ta faɗa ba, sai kuma gashi ta kawo shi. Ina zaune Abdallah ya shigo gidan, bayan na yi masa sanda zuwa na ce, Kalbi, ka ga mama ta maido da makullina. Karɓa ya daga hannuna ya shiga juya shi kamar mai son ya tabbatar tabbas shi ɗin ne ba wani ba. Ya ce, wallahi kuwa shi ne, ya kika yi ta baki shi? Girgiza kai ne na ce, Kalbi, ni kan ban san hawa ba ban san sauka ba, kawai ta zo har ɗakin nan ta miƙo min ta ce wai idan da ta san haka ne ba za ta ɗaukar min kaya ba. To koma dai menene, Allah ya kyauta. Dama tun ɗazu nake ta tunanin mafita ta yanda zan dawo miki da shi, don har gidan Mustapha na je neman shawara. Washe gari tun da safe na yi odar sabuwar TV aka kawo ta. Aka canza, ban ma san da zancen madubin Mama Sa'ada aka fasa ba, sai a bakin Jidda na ji tana faɗa wa baba. Ɗakina na shiga na rufe ƙofa ina dariya, na kira wayar Rumaisa tana ɗagawa na ce, madam, ashe har barna kika yi wa Mama Sa'a? Ita ma fashewa ta yi da dariya ta ce, kaɗan ta gani wallahi. Ai so na yi na soka mata madubin da ya fashe a cinya, amma sai na ji tausayinta na barta da iya wannan tashin hankalin. Dariya na yi na ce, Allah ya shirye ki ke kam, irin wannan mugunta haka. Da amin ta amsa kafin ta ce, kin ga malama zan barki, aiki yana jira na. Kashe wayar na yi na fito zuwa falon ƙasa domin na ɗaura girki. Bayan sati 2 mama kam har ta manta da zancen wata aljana Sara. Amma fa duk lokacin da ta tuna sai ta yi ta aika mata zagi a cikin zuciyarta, don a tunaninta tunda dai zagin a zuciya ne ai Sara ba za ta ji ba. Zama ta yi a falo kamar yadda ta saba yi kafin faruwar wannan tijara. Tana jiran zuwan Abdallah. Can Sumayya ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Da mamaki na yi sallama. Ganin Mama Sa'a a zaune a wajen tun bayan rikicin aljana Rumaisa bata ƙara zama a falon ba sai yau. Ta wani turɓane fuska ta ce, na canza miki ne da zaki zuba min idanu ko maitar ce ta motsa ne kuma yau? Girgiza mata kai ne nace, a'a san da gida. Ta ja tsaki ta ce, ina Abdallah yake? Yana nan zuwa, na baro shi suna gaisawa ne da mai gadi. Maroƙin banza maroƙin wofi. Allah ya sa dai ba maular da ya saba ce zai yi masa ba. Kin wani tsaya min a gaba, ko jira kike yi ki ji abin da zan faɗa masa ne? To ja kafar ki ki bani waje, hawainiyarki ta kiyaye ramata. Bar ganin kwana biyu na ɗaga miki ƙafa, ni ce dai Sa'a da kika sani. Ban ce mata komai ba, na ja ƙafata na bar mata falon zuwa ɗakina. Ita kuwa Mama Sa'a zaman jiran Abdullah ta ci gaba da yi, can sai gashi ya shigo da sallama, ta amsa ya ce, mama ina yini? Yana gama faɗa bai jira amsar da za ta bashi ba, ya nufi hanyar ɗakinsa. Ta yi saurin cewa, to ɗan akuya dawo nan, zaman jiran ka nake yi tun ɗazu. Jiyawa ya dawo ya zauna ya ce, mama gani, menene ya faru? Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, kai yanzu ɗan lokacin da za ka tsaya mu gaisa ma ba za ka tsaya ba ko? Girgiza kai yayi ya ce, ba haka ba ne mama, wallahi na kwaso gajiya ne, shine fa nake sauri na je na yi wanka sai na dawo mu gaisa. Tsaki ta ja ta ce, babu wani saurin da kake yi, kawai dai ka matsi ne ka tar da waccan mai sunan mayin matar taka ko? Shiru yayi yana sauraron ta har ta gama balbalin bala'in ta kafin ya ce, Allah ya huci zuciyarki mama, aikin banza aikin wofi, kawai sai mutum ya yi maka magana ka wani fara damunsa da yayi haƙuri. Shi dai shiru yayi da bakinsa bai ce komai ba, sai can ta ce, kaga dai Umaima ta kusa haihuwa ko? Gyaɗa kai yayi yana tunanin mai kuma ya haɗa shi da haihuwar Umaima, amma bai ce mata komai ba gudun kar ya ƙara yin wani laifin. Sai ta ci gaba da cewa, shekara 4 da aurenku da Sumayya, amma shiru malam ya ci shirwa, ita har yanzu ko ɓatan wata ɗaya bata taɓa yi ba. Kansa a ƙasa yana sauraron jawabin mama, ransa na yi masa zafi a duk lokacin da aka yi wa Sumayya laƙabi da juya. Menene ka yi wani shiru ko ƙarya aka yi mata ba juya ba ce? Girgiza kai yayi ya ce, a'a mama ba ƙarya ba ce. Ta ja ɗan ƙaramin tsaki ta ce, yauwa ko da na ji, ai na yi zaton ko ƙarya zan yi mata ne, abu kamar wasa shekara 4, wannan idan aka zuba mata idanu ma ai shekara 10 sai ta yi a haka. Cike da ƙunar rai ya ce, amma mama kar ki manta Allah ne yake ba da haihuwa ba ɗan adam ba. Kuma ma ai bata bari ya ƙarasa ba ta ce, kai da Allah shashasha dakata min, kai zaka faɗa min Allah ne mai ba da haihuwa ko ka fi ni sanin Allah ne? Kai ga mai mata ko? Allah na tuba, idan ba lalacewar zamani ba Abdallah, kai har ka isa na riƙa faɗa kana faɗa kamar wata sa'arka. Shiru yayi bai kuma ce mata komai ba, ganin ga dukkan alamu ranta yayi mugun ɓaci. Gara ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni, dan na gaji da wannan zaman na gafara sa amma har yanzu ban ga ƙaho ba. Zaɓi biyu zan baka, kuma a cikin biyun nan dole ne sai ka yi.
Yi ɗaya. Kai ni fa idan da hali ma a yi su duka biyun. Gabansa ne ya faɗi, zuciyarsa ta shiga bugawa ya ce, "Mama, wani zaɓi ne wannan?" Gyara zama ta yi ta ce, "To ko dai ka rabu da Sumayya ko kuma ka ƙara aure. Kai ko ma dai baka rabu da ita ba sai ka ƙara aure, domin ina son ganin jikokina." Da sauri ya ɗago kai ya sauke idanuwansa a kanta ya ce, "Mama, duka zaɓin nan biyu babu wanda zan iya yi, don ina son Sumayya, ba zan iya rabuwa da ita ba." Ido ta zaro ta ce, "Abdallah, ni kake faɗa ma wannan maganar?" Miƙewa ya yi tsaye daga zaman da ya ce, "Mama, iya gaskiyar lamarina ne na sanar da ke. Ina son matata, kuma ban ɗauki alƙawarin rabuwar mu da ita ba, sai dai idan numfashin ɗaya daga cikin mu ne ya tsaya, kuma babu zancen na ƙara aure a cikin rayuwata. Ranar da Allah ya shirya ba mu haihuwa za mu yi masa godiya ne, amma muddin ba mu samu ba, za mu ci gaba da gode masa haka nan." Daga nan ya juya ya bar falon zuwa ɓangaren su, zuciyarsa cike da baƙin ciki, yana mai jin zafin wannan tayin da mama ta yi masa, sai dai shi a ransa ya riga da ya saka cewa Sumayya ita kaɗai ce matarsa, babu zancen yayi wata mata bayan ita. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi